Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga labaran duniya daga nan kafin watsa labarai ta BMR. Amma farko muhimman kanunsu. Shugaban hukumar bogi ta PFIC ya ce bai san yadda hukumar tashi ta shiga kasafin kuɗin shekarar 2025 ba. Sojoji kuwa sun kama ɗan ƙasar Sudan a cikin masu ta'addanci a jihar Borno. Ipman ta ce rashin tabbas akan farashin man fetur ne ya haddasa rufe wasu gidajen mai. Hamas ta zaɓi shugabanta na farko a ofishi na siyasa. To kanin labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Umar Salisu Yahaya. Mutumin da ake kirarin ya zama darakta janar na hukumar bunƙasa zuba jari na ƙasashen waje da kuma fadar shugaban ƙasa wato PFIC, wato Prince Adeyemi Adeniyi, ya ce bai san yadda aka sanya wa hukumar kasafin kuɗi na naira biliyan 1 da miliyan 3 a kasafin shekarar 2025 ba. A wata hira da ya naɗa a shafukan kafafen sada zumunta da Martin Vincent, wanda aka fi sani da Very Dark Man, Adeniyi ya ce ofishin kasafi a watan Disamban shekarar 2024 domin neman a saka wato PFIC a cikin kasafin shekarar 2025, amma aka sanar da shi cewa an riga an kammala tsarin karɓar bukatun. Ya ce an gaya masa cewa za a iya duba buƙatar tasa a kasafin shekarar 2026. A cewarsa, wata jami'a ta taimaka masa wajen ganawa da wasu manyan jami'ai, inda aka yi zargin cewa an buƙaci ya bayar da cin hanci kafin a yi la'akari da buƙatar tasa. Adeniyi ya ce bayan kama shi da aka yi a bisa zargin wato jabbun takardu da kuma kwaikwayo na mukami, duk wani yunkurin da ya shafi hukumar ya tsaya cik, kuma bai san yadda daga baya wato PFIC ta bayyana sa a cikin kasafin kuɗin ba. Lamarin ya janyo cece-kuce bayan da aka gano cewa an ware wa hukumar kasafin naira biliyan 1 da miliyan 32, duk da cewa gwamnatin tarayya ta ce bata kafa ta bisa doka ba. Rundunar sojojin Najeriya ta ce dakarunta na Operation Haɗin Kai sun kama wani ɗan ƙasar Sudan mai suna Musa Fashir mai shekaru 32, wanda ake zargi mayakin ta'addanci ne. A wata sanarwa da rundunar ta ce ta kama mutumin ne a wani samame da aka kai a yankin Lasa da ke ƙaramar hukumar Askira Uba da ke jihar Borno a ranar 19 ga watan Yulin shekarar 2026 bayan samun bayanan sirri. Ta ce binciken farko ya nuna wadda ake zargi da alaƙa da wasu ƙungiyoyi masu tayar da ƙayan baya, lamarin da ke nuna yiwuwar samun goyon bayan wasu 'yan ƙasashen waje da ayyukan ta'addancin arewa maso gabas. Rundunar ta ce kuma ta kama wata Mary Florence mai shekaru 36, wanda ta bayyana ta a kan matsayin wato 'yar ƙasar Ghana, wadda ake zarginta da shiga Najeriya ba bisa ƙa'ida ba. Sojojin sun ce a yanzu haka dai mutanen biyu suna tsare kuma ana nan ana kan gudanar da bincike. Ƙungiyar 'yan kasuwa masu gidajen mai na ƙasa wato IPMAN ta ce sauye-sauyen farashin fetur sun sa wasu daga cikin mambobinta dakatar da saye da kuma sai da mai, lamarin da ya haddasa rufe wasu gidajen mai na ɗan lokaci. Shugaban ƙungiyar na shiyar yamma wato Chief Oyewale Akani ya shaidawa kamfanin dillancin labarai ta Najeriya cewa masu gidajen mai na fuskantar fargaban sayan fetur a farashi mai tsada, sannan daga baya farashin ya ragu kafin su iya sayarwa. Ya ce hakan yana iya janyo musu asara, saboda haka da dama sun dakatar da yin wato sabbin odan fetur har sai kasuwa ta daidaita. Akani ya yi kira ga gwamnatin tarayya da masu ruwa da tsaki da samar da tsarin farashi mai ɗorewa domin rage wato rashin tabbas a kasuwar man fetur a faɗin ƙasar ta Najeriya. Mataimaki na musamman akan yaɗa labarai ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa wato Yusuf Dingyadi ya ce sabbin matakan tsaro na gwamnatin tarayya da ɗauka sun fara haifar da sakamako wajen rage matsalar tsaro a faɗin yankin arewa maso yamma. Ya ce an ƙara ƙaimi wajen yaƙi da 'yan ta'adda da 'yan bindiga da sauran masu aikata manyan laifuka a jihohin Zamfara, Kaduna, Kebbi, Katsina da jihar Sokoto. Dingyadi ya ce duk da cewa matsalar tsaro na ci gaba da kasancewa babban ƙalubale, ana ganin alamun ci gaba a wasu yankunan da suke fama da hare-haren 'yan bindiga. Ya kuma yi kira da a ƙarfafa haɗin gwiwa a tsakanin hukumomin tsaro.
tare da kaucewa siyasantar da batun tsaro. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris Malagi ya buƙaci mambobin jam'iyyar APC a jihar Neja da sasanta saɓani da ke tsakaninsu domin ƙarfafa haɗin kai na jam'iyyar. A wata ganawa da masu ruwa da tsaki ta jihar ƙarƙashin jagorancin Gwamna Umaru Bago, ministan ya ce ya kamata shugabanni su fifita muradin jam'iyya da ƙasa fiye da buƙatun kansu. Ya yaba wa gwamnan bisa shirin taron, yana mai cewa hakan zai taimaka wajen ƙarfafa haɗin kai yayin da jam'iyyun siyasa ke shirin babban zaɓen shekarar 2027. Babban kotun tarayya da ke Abuja ta baiwa shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta Najeriya Bello Bodejo beli akan kuɗi har naira biliyan 2 tare da sharaɗin gabatar da mutane biyu da za su tsaya masa. Mai shari'a Inyang Ekwo ya ce dole ne ɗaya daga cikin masu tsayawa belin ya mallaki fili a babban birnin tarayya Abuja, wato Abuja Municipal Area Council, sannan ya gabatar da takardun biyan haraji na shekarun 2023 zuwa shekarar 2025. Kotun ta kuma buƙaci Bodejo da ya miƙa fasfo na tafiyarsa na ƙasashen waje tare da hana shi fita daga Najeriya ba tare da izinin kotu ba. An ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranakun 5 da 6 da 7 Oktoban shekarar 2026. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC tana tuhumar Bello Bodejo da laifuka guda 12 da suka hada da zargin halasta kuɗaɗen haram wanda darajarsu ya kai dala biliyan 2 da miliyan 33 na kuɗin Amurka. Labaran da yana zuwa muku ne daga nan kafin watsa labarai ta BMR, wato babban murya, tare da ni Umar Salisu Yahaya. Ƙungiyar Hamas ta sanar da naɗa Khalil Alhaya a matsayin shugaban ofishinta na siyasa, inda ya maye gurbin Yahya Sinwar, wanda aka kashe a wani hari da Isra'ila ta kai a zirin Gaza a watan Oktoban shekarar 2024. Alhaya, wanda yana cikin waɗanda suka kafa Hamas tun shekarar 1987, ya samu wannan mukami ne a lokacin da ƙungiyar ke fuskantar ƙalubale sakamakon yaƙi Gaza da kuma rasuwar wasu manyan shugabanninta. Ƙungiyar Houthi na Yemen ta sanar da ƙaƙaba takunkumin zirga-zirgar jiragen ruwa a kan Saudiyya, tana mai cewa matakin zai fara aiki a nan take. Ƙungiyar ta ce ta ɗauki matakin ne bayan zarginta da cewa Saudiyya ta yi yunƙurin hana wani jirgin sama na Iran sauka a filin jirgin sama na ƙasan da ke ƙasa da Sana'a. Ƙungiyar ta ce ta ɗauki matakin ne bayan zarginta da cewa Saudiyya ta yi yunƙurin hana wani jirgin saman Iran sauka filin jirgin saman ƙasa da ƙasa wato na Sana'a. Wani ci gaba kuma, Iran da Amurka suna nuna alamun aniyar komawa kan teburin tattaunawa yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin wato rage tashin hankali a faɗin yankin. Da wani labarai muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa ta BMR domin shirye-shirye masu inganci. Mu huta lafiya.